Suna tafiya suna hira, sai Khalil ya ga wata kyakkyawar yarinya ta zo wucewa, fara doguwa mai kyan fuska, ta yi shiga irin shigar Hausawa, tana tafiya a nutse ga murmushi a fuskarta. Khalil hankalinsa ya karkata kanta, sai waiwaigawa yake yi yana kallonta, har sai da Yaya Sani ya gane. Khalil bai san lokacin da ya ce, "Yaya Sani, don Allah a ina yarinyar nan take?" To anan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yaya Sani ya yi murmushi. Yaya Sani ya yi murmushi ya ce wa Khalil, "Ko dai kana ciki ne, bara ne mata magana." Khalil ya ce, "A'a Yaya Sani, ƙyale ta ma." Kan ya rufe baki, Yaya Sani ya ce, "Rumaisat." Ta waiwayo cike da mamaki, yau Yaya Sani ne yake kiranta? Anya kuwa lafiya? Sai Rumaisat ta tsaya, ta juyo ta karkato ta taho zuwa gurinsu. Suka gaisa da Yaya Sani. Ta ce wa Yaya Sani, "Ya haƙuri." Yaya Sani ya ce, "Da godiya. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata." Yaya Sani ya ce, "Amin, na gode Rumaisa." Shi Khalil ya tsaya ya yi shiru, ya duƙar da kansa, ya ma kasa ɗago kai ya kalli Rumaisa, saboda Yaya Sani yana yi mata magana. Amma sai ya yi ta maza ya dake. A hankali Khalil ya ɗago kansa, ya kalli fuskar Rumaisat, ya ƙara ji a lokacin ta shiga jikinsa, ta ƙara shiga ransa. Sai mamaki ya kama shi, ya ce, "Daman Yaya Sani ya san Rumaisa?" Ya furta a cikin zuciyarsa. Yaya Sani ya ce Rumaisat, "Wannan ƙanina ne, ya zo daga Kano, yana son za ku ɗan tattauna da shi." Rumaisat ta yi shiru ta duƙar da kanta. Yaya Sani ya ce, "Gashi nan za ku yi magana, kai kuma kai sauri, ka san akan hanya muke." Khalil ya ƙara dakewa ya yi ta maza, saboda shi ne karansa na farko da ya taɓa tsayawa da mace. Da ya yi shiru ya rasa me zai ce mata. Daga baya ya ce, "Ni ƙanin Maryam matar Yaya Sani ne." Haka dai ya yi magana kamar ba ya yi ba. Daga can sai ya ce, "Mun zo zaman makoki ne." Duk ya biya dabarbarci, ya ma rasa me zai ce mata. Daga nan sai ya ce, "Na ga kamar sauri kike, in ba damuwa zan iya zuwa gidanku sai mu tattauna." Bayan Khalil ya roƙi ta kwatanta masa gidansu, sai Rumaisat ta ce, "A layin su Yaya Sani nake, gida na biyu bayan gidan Anti Maryam, wannan gidan mai farin gate, nan ne gidanmu. In ka samu lokaci sai ka zo, amma sai dai ka zo da rana, domin ba a bari na zance, duk da dai ban san me zai kawo ka ba." Khalil ya ce, "To shikenan, na gode." Ya yi gaba, suka ci gaba da tafiya da Yaya Sani, suka je suka yi kayayyakin da za su yi biki. Bikin sadakar uku ne 'yar gidan Maryam yayar Khalil da Suhaila. Washe gari da yamma, Khalil ya je ƙofar gidan su Rumaisat, ya aika aka kirawo ta. Rumaisat ta fito. Khalil ya zayyane mata abin da yake cikin ransa. Amma Rumaisat sai ta yi mamaki, ta ce, "Duk matan da ke Kano, kai kuwa me ka gani a jikina har ka ce kana sona?"
Khalil ya yi murmushi ya ce, "Tun da na ganki na ji zuciyata ta aminta da ke, kuma so ai gaman jini ne, ni buƙata ta ta amince da soyayya ta." Rumaisa ta kalle shi ta ce, "Wannan bai yi wuri ba in na amince yanzu?" Sai Khalil ya yi murmushi ya ce, "Wanne irin wuri? In dai ne miki kawai kya iya amincewa." Sai Rumaisa ta ce, "Ni ma tun da na ganka na ji ka kwanta min a rai. To amma matsalar shi ne da akwai wanda babana yake so ya haɗa ni da shi, kuma ɗan uwanmu ne. Don haka duk wanda na kawo na ce ina son sa, to sai ya yi iyayensa ya ga ya raba mu da shi, saboda ɗan uwansa da yake so na aura." Sai Khalil ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu mu zai amince da mu." Rumaisat ta ce, "To shikenan, Allah isa, na gode, yanzu zan koma gida, zan ci gaba da aikace-aikace, dama aiki nake aka kira ni, don ma na ji kai ne shi isa na fito." Suka yi sallama ta koma gida. Ranar da su Khalil za su dawo Kano, Khalil ya tafi gidan su Rumaisa domin ya yi sallama da ita. Rumaisa na fitowa, daman ta san da tafiyar, sai ta gan shi da jaka a rataye. Ta kalli Khalil ta yi shiru, idanuwanta cike da ƙwalla, ta ce, "Yanzu sai da na saba da kai Khalil za ka tafi ka bar ni?" Khalil ya kalli cikin idanuwar Rumaisat tare da murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Rumaisa, ki ƙaddara a ranki koyaushe muna tare, kuma dole na na dinga ziyartar ki a lokaci bayan lokaci. Ki sani sanki ya zama jinin jikina, kuma dole na dinga mararinki, idanuwana za su yi mararin ganinki, kunnuwana za su yi kewar jin daddaɗan muryarki. Ina son ki irin son da uwa take yi wa ɗanta. Ki sani ke ce mace ta farko wacce na fara ji a raina ina so." Rumaisa ta tsaya da kuka, ta ƙurawa Khalil ido, ta ce, "To shikenan, Allah ya sauke ku lafiya." Khalil ya yi mata baibai, ya raka ta zuwa ƙofar gidansu, ta koma ta shiga tana ƙunshe-ƙunshe tana kuka. Su Khalil suka taho tasha, Yaya Sani da Maryam suka raka su, suka hawo mota suka taho zuwa Kano. Su Khalil sun sauka lafiya sun shigo gida. Mahmud ya zo ya tare su, ya yi musu sannu da zuwa, ya karɓi tsarabar da aka taho da ita, ya je ya ajiye. Hajiya Ramatu babar su Khalil ta ce, "Amma fa kun sha hanya." Suhailat ta ce, "Wallahi kuwa duk sun ce suna gaishe da ku." Sai Mahmud ƙanin Khalil ya ce, "Amma dai Suhaila, ke kika zaunar da Khalil ya zauna, na san wannan kwanakin." Sai Suhailat ta murmushi ta duƙar da kanta, ita dai bata ce komai ba saboda ta san halin gogon nata. Tana cewa ga abin da ya faru, lokacin zai daka mata harara ko ya kai mata duka. Ta yi shiru dai bata ce komai ba, amma ta san gaba ɗaya abin da ya zaunar da shi. Shi ko gogon naka Khalil bai ce komai ba, ya yi shiru saboda ya san abin da ya zaunar da shi a garin. Hajiya Ramatu babarsu ta ce, "Ku je ku huta, ku zo, dama na gama girki tunda na san kun taho. Sai ku zo ku ci abincin ku huta tukunna. Yau ya kamata ku kwanta da wuri. Kai kuma kakka ce za ka fita gurin abokin nan naka. Ka ga dai tafiya kai, ya kamata a ce ka huta." Washe gari a fadar su Khalil da Gambo da Auwalu suna zaune, sai Khalil ya zo. Sai Gambo yake cewa, "Amma wallahi Khalil ka ba mu kunya, ka je ka biyo yarinya kun zauna a gari."
Shi dai Khalil bai ce musu uffan ba, sai ce waye, amma ai zumunci dai na yi ko, kuma zumunci ai ba ƙarya ba ne. Sai Awwal ya ce haka ne, to daman muna nan muna shirye-shiryen biki ne, ka zo a ci gaba da tattaunawa. Sai Khalil ya ce ba an yanke za a biya kuɗi ba, zan kawo muku nawa, kar ku damu. Bayan shekara ɗaya, gidan Malam Nuhu, mariƙin Rumaisat. Malam Nuhu ya kalli Rumaisat ya ce, ke amma baki da mutunci, mu za ki kalla ki ce ba kya son zaɓin da muka yi miki? To ko iyayenki suna da rai, dole duk abin da muka kawo sai kin karɓa, kuma sai kin aura. Atika mariƙiyar Rumaisat ita ma ta tofa albarkacin bakinta. Mu za ki tona wa asiri? Kin fifita bare akan ɗan uwanki? Kin bi kin nace masa? Bacin ko damuwa bai da ke ba tun da ya tafi garinsu har yanzu ko neman ki baya yi? Kash, lokaci ya yi halinsa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing,